Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai tarin albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan kashe-kashen nau'o'in masu azumi. Watan Ramadan wata ne da mutane kan ƙauracewa abinci tun kafin ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Hakan ya sa mutane kan ji yunwa da kuma ƙishirwa. Masu azumi sukan ci nau'o'in abinci kala daban-daban, amma sai dai likitoci sun bayyana irin nau'o'in abincin da mai azumi ya kamata ya ci da wanda bai kamata mai azumi ya ci ba. Masu azumi sun kasu kashi-kashi. Bari mu fara da waɗanda dama suke da lalura tun kafin zuwan azumin watan Ramadan. Su dama waɗannan akan ɗaura su ne akan wasu nau'o'in abinci waɗanda za su riƙa ci saboda wannan lalura da suke fama da ita. Misali, waɗanda suke fama da lalurar ciwon suga, akwai irin nau'o'in abincin da ake ɗaura su a kai domin su riƙa ci suma. Haka zalika waɗanda suke fama da hawan jini, ko kuma waɗanda suke fama da ulcer, ko kuma waɗanda suke da food allergy, wato waɗanda akwai irin nau'o'in abincikan da jikinsu baya karɓa. Suma duk akan ɗaura su akan dokoki na nau'in abincin da ya kamata su riƙa ci. To irin waɗannan mutanen za su ci gaba da bin wannan dokokin ne bayan zuwan watan Ramadan. Mu koma ɓangaren mutanen da lafiyansu ƙalau. Suma ya danganta ne da inda suka samu kansu a lokacin azumin watan Ramadan, musamman a irin ƙasashenmu waɗanda suke da zafi. Akwai irin yanayin abincin da ya kamata a riƙa ci a irin wannan lokacin. Ana buƙatar a riƙa shan ruwa sosai, sannan ana buƙatar a guji cin abinci mai maiƙo domin yana ƙara ƙishirwa, duba da kuma yanayin zafin gari. Haka zalika ana son a riƙa cin abu mai zafi kamar su tea, koko ko kuma kunu domin suna warware ‘yan hanji. Haka zalika ana son a guji shan taba da danginta domin hakan yana haifar da illa. Ana so a riƙa cin ‘ya'yan itatuwa kama daga abin da ya shafi lemu, ayaba, abarba, kankana da dai sauransu. Babu laifi idan mai azumi ya motsa jiki, amma sai dai ana so a riƙa yin sa saisa-saisa. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.